Leƙa mu gani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Muleka Mu Gani. Kamar yadda aka sani aka saba, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Hujjatul Islam wal Muslimin a Shekh Yusuf Umar Judi, kuma Allah Ta'ala ya ba malam damar halartuwa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allahu, masu kallonmu masu daraja, da fatan za a kasance tare da mu a cikin wannan shiri domin a ji ci gaban bahasin da Mala ya fara mana a wancan sati. To kafin dai mu shiga cikin shirin, kamar yadda aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo insha Allahu malam zai dora. Sai a kasance tare da mu. To masha Allahu, barkanmu da dawowa. Kuma sannan muna miƙa ta'aziyya ga dukkanin musulmin duniya da kuma ta'aziyyar mu khasa ga mabiya makarantar Ahlul Baiti alaihi salam na zagayowar kwanukan shahadan Imam Ali alaihi salam. Akar makalla, satin da ya gabata muna karatu akan yadda Ibnu Taimiyya ya yi gogayya da Sayyida Zahra salamullahi alaiha a cikin littafin shi. Insha Allahu za mu so ku ci gaba, bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Mustapha, kamar yadda masu kallonmu suka sani, a zaman da ya gabata da kuma zaman wanda ya wuce, mun yi ƙoƙari mu bayyana salo da hanyoyin da Ibn Taimiyya ya bi gurin gogayya da mu'amala da As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha. Mun yi bayani daga cikin hanyoyin da ya yi amfani da su ko salo da ya yi amfani da shi shine ya nuna ma mai karatun littafin shi kamar Allama Hilli ne a cikin littafinsa Minhajul Karama ya kawo wani abu wanda yake ƙoƙarin ya yabi As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha, wanda maganar ba yabo take ɗauke da shi ba, zagi ne. Wannan hanya ta farko. Wannan yasa allazi iyawa waɗanda ba su taɓa ganin Minhajul Karama ba, ba su taɓa karantawa ba, kuma ba sa kiyaye amana ko ƙa'idoji na bincike, kana fara magana sai su ce ai ba Ibn Taimiyya ya faɗi ba, shi yana yin naƙalto abin da Allama Hilli ya faɗi. Wanda in ka koma ma Minhajul Karama, nesa ko a kusa, ba wani abu a cikin Minhajul Karama mai suna yaban As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha. Bai buɗe wani babi ba ko wani fasali ko wani guri da ya ambaci As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha da sunan yana son ya yabe ta. La, guraren da ya kawo mun yi ishara da adadinsu, kuma mafi yawa gurin da Ibn Taimiyya ya yi tarkizi, Allama Hilli ya kawo sunan As-Siddiqatul Kubra ne saboda ya nuna ga wasu gurare, ɗaya daga cikin guraren da malamai suka yi ta'assubanci, sun san ga gaskiya ga daidai, amma suka ƙi bin wannan gaskiya. Wannan shine me alaƙar wannan da yabo. So abu na farko sai ya rinka nuna ma mai karanta littafin shi Allama Hilli yaban Sayyida Fatima salamullahi alaiha yake yi, alhali yaban yana ɗauke da zaki.
Wannan kaga Allama Hilli shi ba yabo yake yi ba.
Abinda Allama ya faɗi daban, shi kuma
daban, shi kuma abin da yake faɗi daban. Wannan hanya ta farko. Hanya ta biyu da Ibn Taimiyya ya yi amfani da ita shine ya ƙirƙiri wani mutum wanda babu. Sai ya laƙana ma, ya sanya ma wannan mutumin magana. Sai ya ce idan muka ƙaddara wani ya ce. Idan wani ya ce ɗin nan, sai ya tafi da wannan hanyar, wani ya ce, wani ya ce, da sunan wani ya faɗi. Sai ya zai zagin da yake so ya yi.
Na'am, duk da shi wani babu shi kuma bai faɗi ba.
Babu wani Babu wani, ba wani in ba Ibn Taymiyya ba. Wannan kuma yana daga cikin abin da yake rudar allazi iyawa din, mabiyan nashi, waɗanda ba su san me ka'ida ta bincike ba, ta yadda lokacin da ka yi magana za su ce ma ai malamai suna irin wannan. Malami ya ce in aka ce kaza, sai in ce kaza. Sai mu ce da gaske malamai suna in aka ce kaza sai in ce kaza, amma a zo a duba na Ibn Taymiyya a Minhajus Sunna, yayi kama da irin wannan. Malaman yanzu za su kaddara iskali ne da matsala, sai su ce in aka ce kaza. Bayan su kaddara matsala din, sai su zo su ba da amsa. Ibn Taymiyya a Minhajus Sunna baya kaddarawa da sunan ya ba da amsa, lala. Zai kaddara ne, in ya kaddara sai ya nemi ayoyi da hadisai ya ƙarfafa wannan kaddarawa, a ƙarshe sai ya zagin da yake so yayi. Wanda saɓanin malamai, in suka ce in an kaddara kaza, to za su ce amsar shi za ta zama kaza.
Kaza ne.
Ibn Taymiyya in ya kaddara zai yi ta ƙarfafa ra'ayin ne, ya kawo aya da hadisi masu goyon bayan ra'ayin, a ƙarshe sai ya karɓi natija. Wannan ya dace da cewa menene mahangar shi ce. Illa kawai a guraren da yake yin haka, yana so ya yi zagin da in ya yi ne al'ummar musulmi za su fitar da shi addinin musulunci, ko kuma la akalla za su ce musuluncin shi fa yana da alamar tambaya. So a wannan guraren sai ya kaddara wani wanda ba wani, wannan shi kadai ne Ibn Taymiyya ya yi kiɗin shi, ya yi rawar shi.
kuma shi Rawan shi, na'am.
Wannan hanya ta biyu. Hanya ta uku da Ibn Taymiyya yake faɗi, yake amfani da ita gurin zagi, shine ya sanya ma nasibawa ra'ayi wanda ba wani banasibin da ya faɗi. Ya ce wani banasibe wanda ya addinantu da ƙiyayya da iyalan gidan manzan Allah ya ce kaza, wanda in ka bibiyi nasibawan za ka tarar da
Ba su faɗi haka nan ba.
Shi kaɗai ne ya ƙirƙira da sunansu ya faɗi. Hanya ta gaba da yake amfani da ita shine ya ƙirƙira abu da sunan 'yan Shi'a, ya ce 'yan Shi'a suka faɗi, wanda in ka bibiya a Shi'a ba wani mai faɗin wannan magana ɗin, ta yadda mai karanta littafin zai ce ai ba shi ya faɗi ba, 'yan Shi'a suka faɗi.
Kuma in aka bincika littafan 'yan Shi'a babu magana.
Ba wani mai faɗin wannan magana. Ba wani mai faɗin wannan magana. Sai ya amfani da sunan banasibi ya yi zagi, ko ya yi amfani da sunan ɗan Shi'a ya yi zagi.
ya yi zagi.
Wani abu da Ibn Taymiyya ya amfani da shi a wannan bahasi ɗin, yana ƙoƙari ya nuna ma mai karatu cewa ina yin amfani da ƙa'idar da ake ce ma ƙa'idatul ilzam. Akwai ƙa'ida ta ilzami a duniyar karatu. Ibn Taymiyya a Minhajus Sunna ya ƙirƙiri wata ƙa'ida ce da ba wani mai hankali da yake amfani da ita, balantana malami. Sai ya nuna wannan ka'idar da ya ƙirƙira da ta saba ma hankali, ta saba ma karatu, ita ce ka'idatul ilzam. Wannan yasa wasu da ake ce ma masu bincike, masu bin kwakwafin al'amura, sai suka makale a wannan ka'idan, alhali da tare da laƙubban da aka ba su, kila dakta ne, wani ne, asasan bai san me ka'idar ilzami ba. Me ka'idar ilzam? Malam Mustapha, lokacin da muƙaddara cewa basalafi da ɗan ɗariƙar Tijjaniya sai tattaunawa ta ilimi ta haɗa su. Kaga basalafi ba dole ba ne duk abin da Shehu Ahmadu ya faɗi ba ya zama hujja a gurin shi.
ya zama hujja gare shi.
Amma shi wannan ɗan ɗariƙar Tijjaniya ɗin, matuƙar ya tabbata cewa Shehu Ahmadu ya faɗi magana,
Na'am, to shi ya yarda da ita kuma hujja ce.
Ya yarda da ita. Hujja ce a gurin shi. Basalafe idan yana so ya amfani da ka'idatul ilzam, zai ɗauki wani abu da Shehu Ahmadu ridwanullahi ta'ala alaihi ya faɗi, sai ya ce ai abu kaza kaza ne. Kaga zai iya yiwuwa shi basalafin nan ya yarda da abin da shehu ya faɗi, zai iya yiwuwa bai yarda ba.
Bai yarda ba.
Amma me yasa yanzu ya kawo abin da shehu ya faɗi? Saboda ya san cewa wannan batijanan ya yarda da abin da shehun ya faɗi.
Wannan abokin tattaunawan shi
Sai mu ce wannan shine ka'ida ɗin ilzam. Ka lizinta ma mutum abin da ya imani da shi ko da kai baka yarda da shi ba.
Baka
Wannan malamai suna yin wannan. Ibn Taymiyya a Minhajul Minhajus Sunna ɗin shi.
Na'am.
Kaga a bisa ka'idar ilzam ya kamata ya kawo abubuwan da Allama Hilli ya yi imani da su ne.
Na'am.
La la la. Zai kawo abubuwan da yana da yaƙini ba Allama Hilli ba, ko yaron da aka haifa a yau a Shi'a inda zai buɗe bakin shi ya magana bai yarda da wannan abin ba.
Ya yi magana bai yarda da wannan ba.
Sai ya ɗauko waɗannan abubuwan ya ce dole Allama Hilli ya yarda da su, kuma ya san cewa Allama Hilli bai imani da su ba.
Allama Hilli san bai yarda Na'am.
Saboda haka ta wannan hanyar sai ya yi zagin da yake so ya yi. In ka yi magana wasu ce ma wai na amfani da ka'idatul ilzam ne. Ka'idatul ilzam ana amfani da ita ne ka kafa mutum hujja da abin da ya yi imani da shi, ko da kai baka yarda da shi ba.
Na'am. Ya yarda da shi. Na'am. Na'am.
Ba ka kirkiri wani abu ba da ka san bai yi imani da shi ba. Kamar misalin da na buga, wannan basalafin da yake tattauna da Batijjani sai ya rinka ɗaukar ra'ayoyin Ibn Taymiyyah yana kafa ma Batijjani hujja da shi.
Na'am. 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 Kuma wannan bai ma yi mishi adalci ba tunda shi da ya yarda da Ibn Taymiyyah.
Wani irin hankali ne? Saboda a sasan bai yadda da Ibn Taymiyyah a matsayin malami ba, balantana har magana shi ta zama tana da kima.
Na'am. Inda ya yarda da shi, me fa'idan tattaunawa?
Kaka Abinda Ibn Taymiyyah ya zo yayi, zai ɗauka ra'ayoyin da kada'an ya san Allama Hilli bai yarda da su ba, sai ya ce to kaza kaza, daga wannan kaza din sai ya ɗauki natija.
Ba ta da fa'ida. Na'am. Na'am.
Wannan a dunkule hanyoyin da Ibn Taymiyyah ya yi amfani da su gurin ta'amuli da As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha.
Na'am. Salamullahi alaiha.
A zaman makin da suka gabata mun buga misalsalai, ba laifi a yanzu ma mu ƙara buga wasu misalsalai saboda wannan haƙiƙa ɗin ya zama ta bayyana a fili.
Na'am. Ta ƙara bayyana. Na'am.
Za a taimaka a haska muna wannan ibara ɗin.
Na'am.
Gashi nan da jan rubutu yake cewa wa nahnu,
Na'am.
yake cewa wa nahnu na'lamu anna ma yuhka an Fatima wa ghayriha min as-sahaba min al-qawadih kathirun, minha kidhbun wa ba'daha kanu fihi muta'awwilin.
Na'am. Na'am.
Wa idha kana ba'daha dhanban falaysa al-qawmu ma'sumin, bal hum ma'a kaunihim awliya Allah wa min ahli al-jannati lahum dhunubun yaghfiruha Allahu lahum.
Na'am. Lahum.
Ibn Taymiyyah a wannan ibara din ya rufe ido, yayi yaji, yayi ƙarfin hali, ya ce nahanu mun sani.
Na'am.
Wannan nahanu din shi kadai ne, ba wani malami in ba shi ba.
Na'am.
Ya ce mun sani abubuwan da ake naƙaltowa akan Sayyida Fatima salamullahi alaiha da watan Sayyida Fatima da sahabbai na munanan abubuwan da suka aikata kathirun masu yawa ne.
Salamullahi. Na'am.
Akwai wani malami a duniyar musulunci da ya naƙalta munanan abubuwa kan Siddiqatul Kubra masu yawa? Wannan salafawa su gaya mana wani malami ne, a ina ya rubuta.
Na'am.
Ku zo ku lissafa muna a nakaltowa, ba wai muna cewa in gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, a nakalto kawai a rubuta, ku zo ku gaya mana su.
A naƙalto kawai ma.
Wani malami ne a duniyar musulunci ya nakalto munanan abubuwa akan Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha?
Na'am.
Amma Ibn Taymiyyah ya rufe ido ya ce mun sani, ta yadda mai kallo zai ɗauka kamar wani abu ne tabbatacce a gurin malamai. La la la, ya zo ya gaya mana su, a zo a gaya mana waɗanne abubuwa ne.
Na'am.
Ya ce min hakizibun, daga ciki akwai ƙarya. Haka wasu malamai suka fassara.
Na'am.
Wasu suka ce lala, yana nufin wasu abubuwan da aka nakalta ƙarya ne ba gaskiya ba ne. La mushkila, sawa'un ya ce ƙarya ne daga cikin abubuwan da aka ruwaita akwai ƙarya, ko ya ce wasu daga cikin su ƙarya ne, la mushkila.
Na'am. Na'am.
Muhimmi a kawo muna su ko da ƙarya ne.
Na'am. Da ina da ina.
Da ina da ina.
Na'am.
Wa ba'dhuha, sashen su yana so ya ce ba ƙarya ba ne, da gaske ne. Kanu fihi muta'awwilina, sun yi tawili ne a ciki.
Na'am.
Ba daidai ba ne, amma tawili suka yi. Yanzu zai karɓi natija. Wa idza kana ba'duha dhanban, kaga da ya ce can sun yi tawili bai faɗi ba, amma yana so ya sassauta maganar, ya ce tawili suka yi, sai ya ce Allah zai bata lada.
Na'am. Sosai.
Sai ya ce wa idza kana ba'duha dhanban, idan ya zama wani ɓangaren su zunubi ne. Amma an gashi a Siddiqatul Kubra tana da menene?
Tana da zunubi.
Zunubai waɗanda ba tawili, waɗanda yake ba wai ƙarya ne ƙirƙirar su ake ba, tabbas tana da su.
Na'am. Na'am.
Ya ce falaisal qaumu ma'sumi, saboda haka Siddiqatul Kubra ku sani ba ma'sumiya bace.
Ya kore mata isma.
Bal tare da cewa waliyan Allah ne, yan aljanna ne, amma suna da zunuban da Allah subhanahu wata'ala ya gafarta.
Kaga yanzu me ya gaya mai kallo a wannan ibara ɗin? Na farko, ka sani yar manzon Allah Sayyida Fatima salamullahi alaiha, an ruwaita a littattafai tana da munanan abubuwa masu yawa. Daga ciki akwai waɗanda tabbas tana da su kuma zunubi ne, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mata. Dan Allah dan annabi, ka kaddara wani dan shi'a ya zo ya ce Khalifa Abubakar ko na Aisha tana da munanan abubuwa masu yawan gaske da aka ruwaita. Daga ciki akwai sabon Allah subhanahu wa ta'ala, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mata. Dan Allah dan annabi, mi salafawa za su ce?
Shine za a ce ma ai ba ma bacin sahabbai ba yake.
Za a ce ya zage ta.
Na'am, ya ci mutuncinta.
Ya ci mutuncin Cewa ya gafa Allah ya gafarta mata kawai wani abu ne da yana so ya yi amfani da kwakwalen mutane.
da abin da ya kama da wannan.
Amma Ibn Taimiyya ya zo ce yar manzon Allah tana da munanan abubuwa masu yawa da aka ruwaita. Daga ciki akwai sabon Allah. A ina aka ruwaita? Suwa suka ruwaita? Wannan muna da buƙatar a gaya mana.
Wanda ya kamata tun da magana ce mai haɗari ya nuna ina magana take.
A ina ya ɗauko maganar shi? Amma ya saki maganar shi a saman iska ya wuce. Malam Mustapha, wannan duka ba zagi ba ne. Ko haska mana sunan littafin da ya faɗi, Minhajus Sunna Annabawiyya fi Naqd Kalam Shi'a al Qadariyya, marubucin littafin Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani, wafatinsa shekara ta 728, bugun Mu'assasal Qurtuba ne shekara ta 1406, bugu na farko ta hakikin Dr. Muhammad Rashad Salim, fasalin da yake magana kalamun Rafidi ala man Fatima min irth Fadak wa Ali wa ala gairi dhalika min amriha. Fuska ta 7, juz'i na 4, shafi na 130. Malam Mustapha, akwai malaman da suka ce wa min ha kidhbun yana nufin cewa lalle daga cikin abin da aka ruwaita munana akwai cewa as-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha tana yin ƙarya.
Na'am, ba wai abin da aka faɗi ne ba.
wai Ƙarya ba ne, la la la, da gangan ya faɗi wannan magana ɗin. Suka ce dalilinmu shine duk mutumin da ya zo ya ce Imam Ali alaihi salam ya yi faɗi ƙarya, ba wani dalilin da zai sa ya ce wai ba zai iya cewa a Salamullahi alaiha ta yi ƙarya ba.
Siddiqatul Kubra ta yi ba.
Matuƙar mutum zai iya faɗin magana ya nuna Imam Ali alaihi salam ƙarya yake yi, bal ƙaryar ma ba wai ƙarya ta yau da kullum ba, lala yamma addini ƙarya, abinda ba addini ba ne ya mai da shi addini a bisa ƙarya.
Ya mai da shi addini.
Matuƙar Ibn Taimiyya ya faɗi wannan maganar, ba abin da zai hana ya ce a Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha ta yi ƙarya, saboda ba kawai ya ce Imam Ali alaihi salam ya faɗi ƙarya ba, la la la, ya faɗi abin da ba addini ba a matsayin addini, wanda kuma ya san cewa menene ba daidai ba ne. Suka ce saboda haka wannan yana daga cikin salon shi na ya faɗi magana mai ɗaukar fuska guda biyu, wacce in ka kalle zai faɗi magana ya bi ta yadda zai ba masoya dama su ce wai ba yana so ya ce ƙarya take yi ba, la la la, yana so ya ce wani ba'alin wannan abin ƙarya ne. Amma me dalilin su? Ku taimaka ku haska mana wannan ibara ɗin, gashi nan da jan rubutu. Ya ce bal Abubakarin as-Siddiqu la yuhfazu lahu futya afta fiha bi khilafi nassin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Wa qad wujida li aliyin wa ghairihi min as-sahaba min dhalika aktharu mimma wujida li Umar.
To fa.
Yace bal a'aha, Abubakar khalifa na farko, ba tari littafan fiƙihu ba su kiyaye muna wani guri ba da khalifa Abubakar ya yi fatawar da ta saba ma nassi da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ya ce amma Ali da sauran sahabbai an sami gurare masu yawa da sun san cewa ga abin da manzon Allah ya faɗi, amma suka ba da fatawar da ta saba ma maganar manzon Allah. Ya ce aktharu mimma wujida li Umar, waɗanda aka sa Umar ma ya yi irin wannan aikin.
To fa.
Allah Allah karim, Umar ya yi irin wannan aiki, amma na Ali sun fi na Umar yawa.
To wala ma siyasa ta sa ya kawo Umar.
Ai ba zai yiwu ya ce babu na Umar ba ne.
Na'am.
Ba zai yiwu ba ne, ba zai iya ƙaryatawa ba ne. Da zai yiwu ya ƙaryata, da ya ƙaryata, amma ya san ba zai yiwu ba ne.
Na'am. Na'am.
Saboda haka bari ya nuna ma mai karatu cewa eh, Umar yana da, amma fa na Ali sun fi yawa. Wanda mun faɗi kuma nan gaba za mu karanta ibarar shi.
Na'am.
Ra'ayin shi shine idan yana tsammanin ɗan Shi'a ya zagi Khalifa Abubakar ko Umar, akwai buƙatar yawa Imam Ali alaihi salam irin wannan zagin ko zagin da ya fi wannan. Kuma za mu karanta ibarar shi, ya faɗi, ya ce a Minhajus Sunna abin da ya yi.
Tabbas. Na'am.
Duk gurin da yake tsammanin Allama Hilli ya zagi Khalifa Abubakar, zai zagi Imam Ali da Sayyida Fatima zagin da ya wuce wannan. Wannan wace irin sunna ce? Wani irin son sahabbai ne? Allama Hilli kun ce kafiri ne, baya son sahabbai, kai ne mai son sahabi.
Na'am.
Me yasa zaka zagi sahabi saboda Allama Hilli?
Kuma sai ka zagi. Na'am.
Wayan an yi magana wai yana son Ahlul Baiti. Wannan muka zo kan Imam Ali alaihi salam za mu kawo abin da ya faɗi.
Na'am.
Kuma salafa da aka rinka ce ma bahisun ne, researcher ne, waɗanda suka ce ƙarya ake wa Ibn Taymiyya, za mu kawo kariyar da suka yi, mu ɗaura kariyar su a teburin bahasi.
Na'am.
Ya ce yana da yawa. Ya ce wannan ya sa Imamu Shafi'i ya yi munazara da wasu ba'ali na malaman Kufa, ya sun tattauna da wasu malaman Kufa akan matsalolin fiqh.
Na'am.
Malaman wasu ba'ali ɓangare na malaman Kufa suna kai ma Imamu Shafi'i hujja ne da maganar Imam Ali alaihi salam.
Na'am.
Shi kuma Imamu Shafi'i yana nuna musu yadda Ibn Taymiyyah ya ce wannan maganar Ali alaihi salam ta saba musu da manzon Allah.
Na'am. Na'am.
Wannan yasa Imamu Shafi'i ya zo ya rubuta littafi. Kaga Imamu Shafi'i yanzu za a kaddara wani dan Shi'a ne malami ya rubuta littafi ya ce ga guraren da Khalifa Abubakar ko Khalifa Umar ko Khalifa Usman suka zaba ma sunnan manzon Allah, da yanzu duniya ta tashi, ya zagi manzon, ya zagi menene?
Ya zagi sahabbai sosai.
Sahabbai. Amma Imamu Shafi'i da ya rubuta guraren da Imam Ali alaihi salam ya saba ma manzon Allah, ba zagi ba ne, ba zagi ba ne, ba zagi ba ne malam, wannan ba zagi ba ne.
Tofa.
Ya ce bal akwai malamin da ya rubuta waɗanda sun wuce abin da Imamu Shafi'i ya rubuta.
Na'am. Na'am.
Yanzu kaga bayan ya gama kawo wannan, yanzu bari ka ji abin da zai faɗi da kanshi. Kaga yanzu sai ya kawo a farkon magana sai ya cakuɗa da ta Imamu Shafi'i.
Na'am.
Wala Allah nan gaba in yayi magana sai a ce ai yana kawo ra'ayin Shafi'i ne ba ra'ayin shi ba ne. Alhali menene ra'ayin shi ne shi Ibn Taymiyyah.
Na'am. Wanda duk bai mai da hankali sosai ba, ba zai iya bambance.
Zai ce ba zai iya bambancewa ba, sai ya ɗauka cikin abubuwan da Shafi'i ne ya rubuta, shi yanzu na kalto ra'ayin Shafi'i yake.
Na'am. Na'am.
Alhali menene ra'ayin shi ne. A haska muna ibarar shi nan, gashi nan da jan rubutu.
Na'am.
Ya ce kama turika min qawli aliyin أن المعتدة المتوفى عنها إذا كانت حاملا فإنها تعتد أبعد الأجلين، ويروى ذلك عن ابن عباس أيضا.
Na'am. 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 Na'am.
واتفقت أئمة الفتيا على قول عثمان وابن مسعود وغيرهما في ذلك، وهو أنها إذا وضعت حملها حلت لما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أن الأسلمية كانت قد وضعت بعد زوجها بليال، فدخل عليها أبو السنابل فقال ما أنت بناكهن حتى تمر عليك 4 أشهر وعشرة.
Na'am. Sallallahu alaihi wa. Na'am. Na'am.
فسألت النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك فقال كذب أبو السنابل، حللت فانكحي.
Allahu alaihi wa. Na'am. Na'am.
فكذب النبي صلى الله عليه وسلم من قال بهذه الفتية.
Alaihi wa alihi.
Ibn Taymiyyah ya ce daga cikin abin da Ali alaihi salam ya saba ma maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine abin da ya shafi mace mai al'adar da mijinta ya rasu alhali tana da ciki, mai takaba.
Allahu alaihi wa. Na'am, mai takaba kenan.
Ya ce Imam Ali alaihi salam ya ce dole ta ɗauki lokacin da ya fi yawa.
Na'am. Abu Abdullahi. Na'am.
Idan ciki ya fi yawa, kwanakin ciki suka fi yawa, to dole ta ɗauki kwanakin ciki.
Na'am.
Idan waɗannan kwana wata 4 da kwana 10 suka fi yawa, dole ta ɗauka.
Kana 10. Na'am. Na'am.
Yake daga cikin gurin da Ali ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akwai wannan gurin.
Allahu alaihi wa alihi.
Ya ce wannan ra'ayin ba kawai Ali ya saba ma manzon Allah a nan gurin ba, Ibn Abbas ma irin haka yake faɗi. Kaga Ibn Abbas shi ma yana saba ma wane ne?
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Yana saba manzo.
Ya ce wannan akwai ra'ayin da alhali malaman Fiqihu, malaman da suke ba da fatawa sun yi ittifaki cewa ra'ayin Usman da Ibn Mas'ud da waninsu akan wannan matsala shi yafi.
Na'am. Na'am.
Cewa idan ta haihu, in muka kaddara cewa waɗannan kwanakin ta kaba ɗin sun fi kwanakin haihuwa nisa, shikenan yanzu ta fita daga idda, za ta iya zuwa ta yi aure, shikenan ba sai ta tsaya jiran wancan ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya ce me yasa? Saboda ya tabbata daga manzon Allah.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Aslamiya ta haihu bayan rasuwan mijinta da dararraki.
Na'am.
Sai Abu Sanabil ya je ya gaya mata cewa lalle ba za ki yi aure ba har sai kin yi menene, wata 4 da kwana 10.
Da kwana 10. Na'am.
Ya ce sai ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ga abin da Abu Sanabil ya ce min.
Sallallahu alaihi wa.
Ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Abu Sanabil ƙarya ya faɗi.
Na'am.
Kawai yanzu kin gama ta kaba, ki je ki aure. A nan kage yanzu ya gama kawo dalili a matsayin shaida. Ya ce fa kazzaban nabiyu, sai manzon Allah ya ƙaryata man qala bi hadhihi al-futiya, wanda ya faɗi wannan fatawar. Kan wa yake magana? Imam Ali alaihi salam.
Na'am.
Wato ba wai kawai shi yanzu zai ce ma ba ni nace Imam Ali alaihi salam ya faɗi ƙarya ba. Wa ya faɗi?
Na'am. Manzo Allah ya ƙaryata.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Wanda ya ce Imam Ali alaihi salam zai iya ƙarya, kuma ƙarya irin wannan, ya saba mata manzan, ya saba ma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, me zai hana ya ce As-Siddiqatul Kubra ta yi ƙarya?
Salam. Na'am. Musamman ta ɓata addini ma. Na'am.
Idan faɗin wannan ba sunan shi zagi ba, menene yan Shi'a suka faɗi kan sahabbai kuke ta ihu da kuwa a kashe su?
Sosan gaske. Na'am.
Menene suka faɗi dan Allah dan Annabi? A ina Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan maganar tashi? Ko haska mana sunan littafin Majmu'ul Fatawa, marubucin littafin Taqiyuddin Abul Abbas, shine dai Ibn Taymiyyah Al-Harrani, wafatin sa gashi nan, ta hakikin Anwar Baz ne da Amil Jazar, bugun Darul Wafa ne, bugu na biyu, ga unwanin da aka yi tambaya shekara ta 1426 wanda ya daidai da 2005 miladiya, juzi'i na 35, shafi na 125.
Na'am.
Wannan mu ba muna so mu ce dole wai wannan karatun da malaman suka yi dole ba ne, la la la. Mu tsaya iya abin da ya ce tana da munanan abubuwa da aka ruwaita a kanta.
Na'am.
Daga ciki akwai sabon Allah. Muna so a gaya mana suna ina, waɗanne malamai suka ruwaice su, kuma a wani guri aka rubuta.
Na'am. Kuma a wane guri suka rubuta? Na'am.
Sawa'un gaskiya ne ko ƙarya ne, muna da buƙatar a gaya muna ina aka ruwaita, waɗanne malamai ne suka rubuta.
Na'am.
Malam Mustapha zai ɗaga, zai ce ita Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha akwai buƙatar mu caji imaninta.
Na'am. To fa.
Da gaske ayyukan da ta yi sun dace da ayyukan muminai ko ba su dace da ayyukan muminai ba?
Na'am.
Ko haska mana ibarar shi, suka ce waƙa ga bakin mai ita tafi daɗi. Ya ce awalai sallahu qad dhamma almunafiqina alladhina qala fihim wa minhum man yalmizuka fi sadaqati fa in u'tu minha radu wa in lam yu'taw minha idha hum yaskhatun ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون.
Na'am. Man yalmizuka. Na'am. Radu. Na'am. Minha idahum yaskhatun. Na'am. Na'am. Rakiba.
فذكر الله قوما رضوا إن أعطوا وغضبوا إن لم يعطوا فذمهم بذلك.
Na'am.
فمن مدح فاطمة بما فيه شبه من هؤلاء ألا يكون قادحا فيها.
To.
Yake cewa yana so ya yi ma Allama Hilli raddi da gyaran fuska. Masu kallon mu, ku lura da wannan abin da nake faɗi.
Na'am.
Cewa sai yanzu yake cewa Allama Hilli ya ce a Siddiqatul Kubra ta yi fushi yanda ya faɗi akan Khalifa Abubakar bai bata gadon babanta ba.
Na'am. Na'am.
Sai yake cewa ashe Allah subhanahu wa ta'ala bai zargi munafukai ba.
To fa.
Waɗanne irin munafukai? Ya ce waɗanda Allah yake cewa idan an ba su abin da ba hakkinsu ba sai su yi farin ciki, idan aka hana su abin da yake ba hakkinsu ba ne sai sun yi fushi.
Na'am. Sai su yi fushi. Na'am.
Wannan ku lura, wannan aya din tana maganar cewa munafukai suna yin fushi in ba a ba su abin da yake hakkinsu ba. Sai su yi fushi. Idan aka ba su abin da ba hakkinsu ba, sai su yi menene? Sai su yarda.
Sai su yadda. Na'am.
Yanzu zai karɓi natija. Wannan aya Alqur'ani ce da ta sauka akan wane ne? Munafukai. Sai ya ɗauko ta ya dora ta akan wace ce? As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha. Sai ya ce fa zakarallahu qauman. Allah a Alqur'ani ya ambaci wasu mutane suna yarda in an ba su, sukan yi fushi in ba a ba su ba. Suna yarda in an ba su menene? Hakkin su? La la la.
Haƙƙin da ba nasu ba.
Hakkin da ba nasu ba. Fa zammahum bidhalika, sai Allah ya zarge su da wannan. Ya ce fa man madaha Fatima, duk wanda ya ce Sayyida Fatima tana neman a bata gadon babanta, to yana yabanta ne da abin da ya daidai da aikin waɗannan.
To fa.
Dan Allah dan Annabi, Allama Hilli na farko ya yabi Siddiqatul Kubra a littafin shi Minhajul Karama?
Bai yabe ta ba.
Shi cewa yayi malamai a wannan kadiyya sun yi ta'assubanci. Akwai bambanci tsakanin an yi ta'assubanci da kuma ina yabo. A ina Allama Hilli a Minhajul Karama ya kawo sunan Siddiqatul Kubra akan Fadak yana yabon Sayyida Fatima? Shi abin da yake cewa malamai sun san ita ce ma'abuciya haƙƙi, suka kawo Za ka yi mai raddi, kai mai raddi akan wannan.
Suka yi ta'assubanci.
Wannan kaga ya jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Na farko, ya jingina ma Allama Hilli abin da bai faɗi ba. Na biyu, ya zagi as-Siddiqatul Kubra.
Salamullahi alaiha.
Na uku, yana so ya nuna ma masu karatun littafin shi, ku sani Allama Hilli yana cewa Sayyida Fatima salamullahi alaiha ta nemi abin da ba hakkinta ba ne. Wanda Allama Hilli ba haka ya faɗi ba. Shi Allama Hilli yana kafa hujja da cewa abin da ta faɗi shine Alkur'ani ya tabbatar. Me ya alaƙar shi da aikin munafukai? Lokacin da ya zama cewa Allama Hilli na farko bai yabi Siddiqatul Kubra ba, bai kawo sunan Siddiqatul Kubra da sunan yabo ba. Ba san ko za mu je hutu ba.
Eh, za mu je hutu amma saboda na gan ba mu kai gaba ba shine.
To malam, mun dawo, na yi ta'aliki. Zan yi ta'aliki in mun dawo, Malam Mustapha.
To insha Allah. To masha Allah, masu kallon mu, da fatan dai ana bibiyan mu a cikin shirin mu na Mu Leƙa Mu Gani. Da fatan za a dakace mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. In muka dawo insha Allah malam zai ci gaba da jawabi, sai a ci gaba da kasancewa da mu.
انظر حال الكرار عذب حال النجمات، مصعب هاي الليلة تحمل والنوعات.
خل صلاتك بويا عندك لا تروح المسجد.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda dai kuka sani, wannan bahasi ne na Muleka Mu Gani wanda malam yake mana karatu akan yadda Ibn Taymiyya ya yi mu'amala da Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Afwan, akar makalla, ɗazu na katse ku muka je hutu. Bismillah ku.
Yau wato kaga a nan yana so ya jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Na farko ya ce Allama Hilli yana yaban Sayyida Fatima ne, amma yaban da akwai zagi a ciki. Wane irin yabo? Allama Hilli yana so ya ce Sayyida Fatima salamullahi alaiha ta je ta nemi abin da ba hakkinta ba ne a shari'a. Wannan kaga babu amana. Mun karanta abin da Allama Hilli ya faɗi. Allama Hilli shi bai ce ta nemi, balma ya ce abin da ta faɗi shine ya dace da ayi Alƙur'ani. Dan Allah dan Annabi, me yasa Ibn Taymiyya zai ɗabbaka mai wannan in ba yana son ya zagi As-Siddiqatul Kubra ne? Wannan na farko. Na biyu, ya kamanta aikin Sayyida Fatima da aikin menene?
Munafukai.
Munafukai. Alhali Ibn Taymiyya ya sani kada an Sayyida Fatima ta nemi a bata hakkinta.
Na'am, wannan ita Sayyida Zahra haƙƙinta ne.
Ta nemi a bata gadon babanta. Kuma Ibn Taymiyya ya san cewa tabbas tabbas ta nema. Dan Allah dan Annabi, a lokacin da ya san Allama Hilli bai yabi Sayyida, bai kawo maganar da sunan yabon Sayyida ba. Kuma ya san cewa a littattafan sunna ya tabbata na Fatima ta nemi gadon babanta, me yasa zai kawo wannan maganar ya ɗauko ayoyin munafukai ya ɗora mata? Alhali Allama Hilli ba wai kawai shi a mahangar Allama Hilli na Fatima ma'asumiya ce, bal tsarin duniya ba zai kammala ba babu Fatima.
In kana so ka lizanta mai magana, ka'idatul ilzam tana cewa lizanta mai abin da ke yarda da shi.
To ka komo mishi na'am.
Ba ka ɗauko ayoyin munafukai ba ka ɗaura wai ka ce shi yake so dole yarda da shi. Shi a gurin shi halittar Allah ba za ta kammala ba ba Siddiqatul Kubra, malam.
Na'am. Na'am.
Laula Fatima lama khalaqtukuma. Shi imanin shi.
Lama khalaqtul aflak.
Wallahi ba dan Fatima ba da Allah bai manzon Allah da Imam Ali alaihi salam ba. Illa mi wannan hadisin yake nufi, mun sha ishara da nuni akai.
Mun yi bahasi akan shi, na'am.
So wai sai ka ɗauka ayoyin munafukai, sai ya ɗauka ayoyin munafukai ya ɗora, wai ya ce wai yana ilzami ne. Wannan wani irin ilzami ne?
Na'am.
Kamar yanzu ba salafi ya ɗauko ra'ayoyin Ibn Taymiyyah dan karama dan Tijaniya ya ce dole ka yadda da wannan ra'ayin.
Na'am. Na'am. Sannan kuma Afwan malam, muka la'akari ita ayan tana magana akan sadaka ne.
Wannan wani kafa hujja ne?
Shi kuma wannan haƙƙin da ba nasu ba.
Tana maganar masu neman hakkin da ba nasu ba. Shi kuma Allama Hilli yana cewa na Fadima ta nemi hakkin bata, hakkinta ne.
Na'am. Haƙƙinta ne. Na'am.
Me alakar wannan da waɗannan ayoyin?
Na'am.
In dai ba yana so ya zagi a Siddiqatul Kubra ba ne.
Mhm, mhm. Tabbas.
Wannan yana so ya yi zagi ne, ba wani kwalli, ba wata kariya, ba wani tawilin da za a yi ma magana shi, illa kawai zagi yake so ya yi.
Na'am.
Ibn Taymiyyah ya san cewa wannan abin ya auku, ya sani.
Mhm.
A ina ya faɗi? Kaga ya ce fa zakara Allahu qauman radaw in u'taw wa ghadabu wa in lam yu'taw, qauman radu in u'taw wa ghadabu in lam yu'taw فذمكم بذلك فمن مدح فاطمة بما فيه شبه من هؤلاء ألا يكون قادحا فيها.
Na'am. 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 Na'am.
Wanda mutane ne da in an basu su yarda, in ba a basu ba su yi fushi, in an basu abin da ba nasu ba sai su yi ji daɗi, in ba a basu abin da ba hakkinsu ba sai su yi fushi.
Na'am. Na'am. Sai su yi hushi, na'am.
Allama Hilli bai ce Siddiqatul Kubra ta nemi a bata abin da ba hakkinta ba, cewa ai a bata gadon babanta, kuma ba shi ya faɗi ba.
Ba nata ba, na'am. Mhm.
In ma zagi ne, su Bukhari da Muslim suka yi zagi da malaman sunan da suka ruwaita.
Su ma sun faɗi wannan, na'am. Mhm.
Shi yana nakalta me malaman ku suka faɗi, wannan yana yi muku ilzami ne.
Na'am.
Allama Hilli shi yake ilzami, ba shi yake ma ba. Cewa Bukhari da Muslim haka suka ruwaita, ku kuma kun ce da abin da Bukhari da Muslim suka ruwaita lahul mahfuz ne.
Na'am. Mhm. Na'am. Kenan shi ya yi ilzamin sosai.
Me yasa kuma ku shi yayi ilzami? Amma sai yana nuna lala wannan maganar Allama Hilli ya faɗe ta da sunan yana yabon As-Siddiqatul Kubra. A ina Allama Hilli ya faɗi wannan?
Na'am.
Na farko. Na biyu, Ibn Taymiyyah ya san a Bukhari da Muslim akwai
Sosai.
wannan. In ya zama haka, natija wa yake so ya ce aikin Siddiqatul Kubra aikin munafukai ne?
Ibn Taymiyyah.
Ibn Taymiyyah.
Na'am.
A ina ya faɗi?
Mhm.
Ko haska mana sunan littafin shi, Minhaj Sunna Annabawiyya fi naqd kalami shi al qadariyya. Wannan littafin da muke nunawa, juz'i na 4, shafi na 120 da 132, wannan mai mujalladi 8.
Na'am.
Wala Allah wani ya ce kana ta cewa Bukhari da Muslim sun ruwaita, za mu zo duka insha Allah subhanahu wa ta'ala daidai gwargwado mu raba zare da abawa, amma a haska muna wannan hadisi dai.
Ta'ala.
In ko Ibn Taymiyyah bai san da zaman shi a Bukhari ba, ku cire mai lakabin Sheikhul Islami, bai dace da shi ba.
Na'am. Mhm.
Hadisi mai namba 3998 ya ce an Aisha anna Fatima alaiha salam binta nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam arsalat ila Abi Bakr tas'aluhu mirathaha من رسول الله صلى الله عليه وسلم مما أفاء الله عليه بالمدينة وفدك وما بقي من خمس خيبر. فقال أبو بكر إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا نورث ما تركناه صدقة.
Na'am.
Gashi nan da bula rubutu ya ci gaba da cewa fa ba Abu Bakr an yadfa ila Fatima minha shay'a fawajadat Fatima ala Abi Bakr fi dhalika fahajaratu فلن تكلمه حتى توفيت، وعاشت بعد النبي صلى الله عليه وسلم 6 أشهر، فلما توفيت دفنها زوجها علي ليلا ولم يؤذن بها أبا بكر وصلى عليها.
Na'am. Alaihi wa Na'am.
بخاري shafaffe da mai, wanda shin ya faɗi ba zagi ba ne, bai zagi a Siddiqatul Kubra ba.
Na'am.
Allama Hilli ne in ya nakalto abin da Bukhari ya faɗi, shi ya zagi Siddiqatul Kubra, ya ce aikinta ya kama da na menene?
Na'am. Mhm. Na munafukai.
Na kai.
Na'am.
Ya ce na Aisha ta ce sai da Fatima salamullahi alaiha ta aika gurin Khalifa Abubakar tana cewa a bata gadon babanta, cewa wannan babana ya rasu, kuma duk mutumin da ya rasu ya bar gado na magadan shi ne, wa gadon babana ku bani.
Mhm. Na'am. Sosai. Mhm.
Lokacin da ta nema a bata gadon babanta, sai Khalifa Abubakar yake ce mata Ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ba a gadon shi, abin da ya bari sadaka ne.
Na'am. Na'am.
Ya ce saboda haka Khalifa Abubakar ya ƙi ya ba Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha komai daga cikin gadonta. Bukhari ya ce sai da Fatima ta yi fushi, fa hajarar ta kaurace mishi.
Na'am.
Ba ta yi mishi magana ba har ta bar duniya. Kuma ta rayu bayan babanta wata 6. A lokacin da ta rasu, Imam Ali alaihi salam ya turbuɗe ta a cikin dare, bai nemi izinin Khalifa Abubakar ba, kuma bai bari Khalifa Abubakar ya mata sallah ba.
Na'am.
Idan wannan naƙalto shi yana nufin an zagi Siddiqatul Kubra.
Na'am.
Muƙaddara Allama Hilli ya naƙalto da sunan yabo. Waye zagin? Allama Hilli ko Bukhari?
Buhari, tunda shi ya ruwaito.
Ibn Taymiya bai san akan wannan ba? Ya sani. Me yasa ya ɗauka ayin munafukai ya ɗora mata akan abin da ya sani tabbas ya auku?
Na'am.
Me yasa zai ɗauka ayin munafukai ya ɗora mata?
Na'am, tunda abu ne da yake ya tabbata ya faru.
Lala, a ra'ayin Ibn Taymiya dole ya zama alauhul mahfuz wannan abin ya auku. Bukhari da Muslim sun ruwaita.
Na'am.
Shi ne ra'ayin shi, amma tare da haka ya ɗauko ayoyin munafukai ya ɗora ma Siddiqatul Kubra.
Salamullahi alaihi.
Dan Allah dan Annabi, wa yake zagi?
Shi yake zagi.
Amma wannan ba zagi bane, Malam Mustafa, yabo ne nashi, ba laifi bane.
Na'am.
Yan Shi'a ne in suka nakalto mi Bukhari da Muslim suka ruwaita sun zage sahabi, jinin sai halatta a kashe su, a kona gidansu.
Wanda ko mushkila tana can inda aka abin nan aka rubuta ne.
Allah karim, Malam Mustafa.
Na'am.
A ina Bukhari ya faɗi?
Na'am.
Aljami'u Sahih al-Mukhtasar, marubucin littafin Muhammad dan Isma'ila Abu Abdullah al-Bukhari, wafatinsa shekara ta 256, bugun Daru Ibn Kasir ne, Yamama, Beirut, shekara ta 1407, wanda ya daidai da 1987, bugu na biyu ta hakikin Dr. Mustapha a Kitabul Maghazi, babu ghazwat Khaybar, ga nan ba hadisi nan juzu'i na 4, shafi na 1549.
Na'am.
Malam Mustapha.
Akramakallah.
A nan gaba Ibn Taimiyya ya ce Siddiqatul Kubra da Imam Ali alaihi salam sun raba kan al'ummar musulmi.
Tofa.
Sun yi aikin da suka saba ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Duk da haka kuma a ce ba makin ahlul baiti bane.
La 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 Ba shi ba, masoyinsu ne malam, baya zagi.
Na'am.
A ina ya faɗi? Ko haska muna ibara shi yanzu zai kirkiri wani mutum da sunan shi sai ya yi zagi. Ko haska muna me yake cewa: summa idza arada mu'aridun wa qala Abubakar wa Umar waliya al'amr.
Na'am.
Wallahu qad amara bi ta'ati ulil amr.
Na'am.
Wa ta'atu waliyil amr ta'atun lillahi wa ma'asiyatuhu ma'siyatun lillahi.
Na'am.
Faman sakhita amrahu wa hukmahu faqad sakhita amra Allah wa hukmahu.
Na'am.
ثم أخذ يشنع على علي وفاطمة بأنهما ردا أمر الله وسخط حكمه وكره ما أرضى الله، لأن الله يرضيه طاعته وطاعة ولي الأمر، فمن كره طاعة ولي الأمر فقد كره رضوان الله.
Na'am. Na'am.
والله يسخط لمعصيته، ومعصية ولي الأمر معصيته، فمن اتبع معصية ولي الأمر فقد اتبع ما أسخط الله وكره رضوانه.
Na'am.
وهذا التشنيع ونحوه على علي وفاطمة أوجه من تشنيع الرافضة على أبي بكر وعمر، وذلك لأن النصوص الواردة عن النبي صلى الله عليه وسلم في طاعة ولاة الأمور ولزوم الجماعة والصبر على ذلك مشهورة كثيرة.
نعم.
بل لو قال قائل إن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بطاعة ولاة الأمور وإن استأثروا والصبر على جورهم، وقال إنكم ستلقون بعدي أثرة فاصبروا حتى تلقوني على الحوض، وقال أدوا إليهم حقهم وسلوا الله حقكم وأمثال ذلك. فلو قدر أن أبا بكر وعمر كانا ظالمين مستأثرين بالمال لأنفسهما لكان الواجب على ذلك طاعتهما والصبر على جورهما. ثم لو أخذ هذا القائل يقذف في علي وفاطمة ونحوهم بأنهم لم يصبروا ولن يلزموا الجماعة بل جزأوا وفرقوا الجماعة، وهذه معصية عظيمة، لكانت هذه الشناعة أوجها من تشنيع الرافضة على أبي بكر وعمر.
To fa.
فإن أبا بكر وعمر لا تقوم حجة بأنهما تركا واجبا أو فعلا محرما أصلا، بخلاف غيرهما، فإنه قد تقوم الحجة بنوع من الذنوب التي لم يفعل مثلها أبو بكر ولا عمر. وما ينزه علي وفاطمة عن ترك واجب أو فعل محظور إلا وتنزيه أبي بكر وعمر أولى بكثير. ولا يمكن أن تقوم شبهة بتركهما واجبا أو تعديهما حدا إلا وشبهة التي تقوم في علي وفاطمة أقوى وأكبر.
To fa.
Wannan duk yana son menene? Ahlul Bait alaihim assalam.
Mhm.
Sahabbai in an zage su hukunci kisa.
Na'am.
Ibn Taymiyya ya ce da za mu kaddara, summa idza arada mu'aridin, mu kaddara wani mai jayayya mai gyaran fuska ya zo ya gyaran fuska.
Mhm.
Akwai mai wannan gyaran fuska?
Na'am.
Babu shi.
Na'am.
Ibn Taymiyya ne.
Mhm.
Amma yanzu ya kaddara shi zai ta kawo dalilai yana kare ra'ayin shi, a ƙarshe ya karɓi menene?
Natija.
Natija.
Na'am.
Ya ce wa ƙala, shi mai gyaran fuska ɗin nan sai ya ce Abubakar da Umar su ne shugabanni. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya yi umarni a wa shugabanni da'a.
To.
Sannan wa shugaba da'a yi ma Allah da'a ne.
Mhm.
Saba ma shugaba saba ma Allah ne. Allama Hilli ya yadda da wannan?
Bai yadda da wannan
Balantana ya mai ilzami. Shi ce ake wannan hadisin su Banu Umayya, wannan magana menene? Banu Umayya ne, su Mu'awiya suka kirkire shi saboda suna so a fi su.
Banu Umayya sosan gaske.
Amma Ibn Taymiyya yanzu yana kafa mai hujja da abin da Allama Hilli bai imani da shi ba. Ce ake waɗannan hadisan ku tattara su ku buga su ku buga su a menene?
Na'am. A bango.
Bango. Sun ci karo da Alkur'ani.
Mhm.
Amma yanzu Ibn Taymiyya ya kirkiri wani mai gyaran fuska yana kafa ma Allama Hilli hujja da abin da Ibn Taymiyya ya sani Allama Hilli bai yarda da shi ba.
Bai yadda da shi ba.
Ya ce to Abubakar da Umar shugabanni ne, kuma Allah subhanahu wataala ya umarni a wa shugabanni da'a. Sannan wa shugabanni da'a yi ma Allah da'a ne, saba ma shugaba saba ma Allah ne.
Na'am.
Wanda ya yi fushi da umarnin Allah da hukuncin Allah ya saba ma Allah, ya saba ma umarnin Allah, ya saba ma menene?
Na'am. Na'am.
Hukuncin Allah.
Mhm.
Kuma ya ƙi abin da yake yardar da Allah. Me yasa? Saboda Allah yana yarda ne a yi mishi da'a, a yi ma shugaba da'a.
Na'am.
Wanda bai yi ma shugaba da'a ba yana ƙiyayya ne da yarda Allah.
Mhm.
Shi kuma Allah yana fushi a saba mishi. Saba ma shugaba saba ma Allah ne. Duk wanda ya saba ma shugaba hakika ya yi abin da yake fusata Allah kuma baya son yarda Allah.
Na'am.
Ya ce wa hadha tashni'u, yanzu kaga zai karɓi natija. Ya ce wannan suka, wannan zagin da ire-iren shi akan Ali da Fatima ya fi dacewa da Barafi da ya soke Khalifa Abubakar da Umar.
Na'am.
Dan Allah idan ya kaddara ne da sunan bai yarda ba, me yasa zai karɓi natija cewa wannan ya fi wancan?
Na'am.
Bai tsaya a nan ba.
Mhm.
Bai tsaya a nan ba. Ya ce wa zalika, me yasa? Kaga yanzu zai kawo dalili na kare wannan ra'ayin.
Na'am.
Baka yarda da shi ba, me yasa zaka kawo mai dalili? Shi wannan wanda kace yayi gyaran fuska, bar shi ya kawo dalili inda gaske akwai shi.
Bar shi kawo dalilin shi. Na'am.
Amma yanzu wa yake kawo mishi dalili? Ibn Taymiyyah ya ce la'annan nususa, saboda nasoshi na hadisai da suka zo akan daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na a yi ma shugabanni da'a, a lizanci abin da al'umma suka tafi, a yi haƙuri da duk zaluncin da suka ya ce mashuhuratun kasira, shahararru ne kuma masu yawan gaske ne, duk cikar su kakab.
Na'am, shi yake ba shi dalilin. Na'am. Alaihi wa alihi. Mhm. Na'am.
Allama Hilli ya yarda da ingancin su? Lala, bai yarda ba.
Bai yarda da su ba.
Ya ce ƙarya, Banu Umayya suka kirkire su.
Na'am.
Banu Umayya ne suke so su ci karansu babu baka da shugabanni masu zalunci irin su, suka ce manzon Allah ya ce da abin da muka yi ku yi haƙuri.
Na'am. Na'am.
Amma manzon Allah ya za a yi wanda ya zo da wala tarkanu ila alladhina zalamu,
Ya zai ci a yi haƙuri da zalunci? Fata masa kuma nar.
wai ya zo ya ce wai da abin da shugaba ya yi ya zalunce ku ya komi ku yi haƙuri. Wannan wani irin addinin musulunci ne?
Ga abin da ƙur'ani ya sarraha kuma ga.
Ya ce suna da yawan gaske.
Na'am.
Kage yanzu wa ya kawo dalili? Mai gyaran fuska? Lala, Ibn Taymiyya.
Mhm.
Ya ce ballau qala qa'ilu, yanzu yana so ya karɓi natija.
Mhm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi umarni da ayi ma shugabanni da'a ko da sun yi zalunci, kuma a yi haƙuri da zaluncinsu.
Na'am. Mhm.
Ya ce manzon Allah ya ce a bakin shi, wannan tatsuniya, ya ce a bayana za a yi muku zalunci, ku yi haƙuri har ku tarar da ni ga bakin haut. Duk lokacin da kuka samu wani shugaba mutum ɗaya ya kwashe dukiyar miliyoyin al'umma, ku kama bakin ku, ku yi shiru, kar ku ce mishi komai.
Ko ƙyale shi. Na'am. To fa.
Manzon Allah ya ce lala, ba wai ku yi shiru kar ku ce mishi komai ba, duk abin da ya wajaba a yi ma shugaba ku yi mai, ku ba shi hakkin shi, ku kuma hakkin ku ku je gurin Allah subhanahu wa ta'ala ku karɓa.
Na'am.
Shi yasa duk yanzu zaluncin da ake muna a ƙasashen mu, suwa suke kwaskwarima da gyara shi? Salafawa ne. Allah ya ce ai musu da'a, kaddara cewa wa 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 ila akhiril qa'ima maulana.
Na'am.
Ya ce wa amsali zalika, da ire-iren waɗannan hadisi. Ya ce falau qaddara, da za mu kaddara Khalifa Abubakar da Umar sun zalunci a Siddiqatul Kubra, sun kwashe dukiya sun maida ita, tare da haka wajibi ne Imam Ali da Sayyida Fatima su yi musu da'a, su yi haƙuri da abin da suka yi musu.
Na'am. Na'am.
Sun yi ba su yi ba. Bari ya ci gaba, bari ku ji me yake cewa.
Na'am.
Ya ce sun malau akhadha hadha alqa'idu, wannan mutumin da Ibn Taymiyya shine amma ya halicce shi, ya lakana mishi magana.
Shi ya halicce shi, na'am.
Ya ce da za mu kaddara wannan mai magana yanzu ya zo ya soki Ali da Fatima da ire-iren su, kaga ba Ali da Fatima ba ne kawai suka yi laifi.
Na'am.
Ya zama akwai sahabban da suka irin wannan laifi, su Salmanu, su Abu Zarru, Maulana, su Miqdad, su Bilalu, duk a su bi annahum lam yasbiru, ba su yi haƙuri ba, wa lam yalzumul jama'ata, kuma ba su kasance tare da jama'a ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Me suka yi? Farraqul jama'a, sun raba al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa hadhihi ma'asiyatun azima, wannan sabo ne babba.
To fa.
Sai yanzu zai ce wannan zagin ya fi dacewa da ma'aunai na karatu akan zagin da Allama Hilli ya yi ma Khalifa Abubakar da Umar. Dan Allah dan Annabi, wannan yana kawa da sunan bai yarda ba.
Na shi ƙarfafa hujjan ƙarfafa.
Me yasa ya ce fa inna Ababakarin? Saboda Abubakar da Umar ba wata hujja mai nuna sun bar wajibi ko sun aikata haramun.
Na'am.
Amma sabanin Ali da Fatima akwai hujja malam.
Na'am.
Wa yake cewa sun yi wannan laifin? Ibn Taymiyya ya ce fa innahu, me yasa?
Ibn Taymiyyah ya faɗi.
Qad taqumul hujja, za a iya samun hujja bi nau'in min az-zunub.
Na'am.
Suna sun yi nau'i na zunubai waɗanda Khalifa Abubakar da Umar bai su ba. Da abin da za a tsarkake Ali da Fatima akan shi na barin wajibi ko na aikata laifi, a tsarkake Khalifa Abubakar da Umar ya fi wannan. Ya ce kuma bayan da za a yi shubha, wani dalili ya auku a samu wata shubha mai nuna cewa sun bar wajibi ko sun wuce gona da iri, face wannan shubha ɗin akan Ali da Fatima ta fi ƙarfi, ta fi zama ingantacciya, ta fi girma.
Na'am.
Wannan ba zagi ba ne Malam Mustapha. Su wane ne masu wannan sifa ɗin? Munafukai.
To kuma ni akar makala abin da ni yake bani mamaki, wannan da shi da Allama suke yi.
Me ya alaka Siddiqatul Kubra?
Me ya kawo Imamu Ali da Fatima a cikin magana?
Dan Allah, idan da gaske yana son Nana Fatima, yana son Imam Ali alaihi salam, da gaske yana son su, kuma abin da suke ta ihu da kuwa muna son sahabbai gaskiya ne, me alakar abin da Allama Hilli ya faɗi da waɗannan zantukan da Ibn Taymiyyah yake faɗi akan Nana Fatima?
Me yasa zai bada misali? Sannan ya ɗauko waɗansu sahabbai masu laihi waɗanda ba su Fadima da Zaharan ba, ya ba da misali da su, ba sai Fadima da Alin ba.
Malam, ka'ida ma Malam Mustapha, su sun ce a yi magana ga baki ɗaya.
Na'am. Na'am.
Ire-iren waɗannan maganar zagi ne, kuma zagi da yana da buƙatar wata rana kisa, wata rana ladabi.
Sosai.
Me yasa zai zo ya yi su?
Na'am. Wanda shi ma ya kamata ko dai a mishi ladabin ko a kashe shi.
A kashe shi. An kashe shi, salafa radiyallahu anhu suke ce mai ko rahimahullahu.
Na'am.
Amma su wane ne kafirai? Yan Shi'a.
Na'am.
Saboda shi Ibn Taymiyyah, Allah subhanahu wata'ala ya bashi lasisi cewa ka zagi duk sahabin da ka ga dama, sunan shi ba zagi ba. Amma dan Shi'a ko na kalto abin da Bukhari da Muslim ya yi da sauran malaman sunna, shi na kalto ya yi sunan shi zagi, shi ya zagi, ku kashe shi.
To sunan shi zagi. Na'am. Wanda ko na ƙilul kufri laisa bi kafir.
Malam Mustapha, wannan duka ba zagi ba ne.
Na'am.
Ka san me yake so ya faɗi? Kaga tunda ya ɗabbaka musu waɗannan hadisan, a hadisansu na ƙarya da suka ƙirƙira na cewa a shugaba da'a, me hukuncin wanda ya saba ma shugaba?
Na'am. Na'am.
Kisa.
Kisa, kuma ya hita daga da'ar Allah da manzon shi.
Manzon Allah idan ya faɗi, amma nan bai ce ya kamata a kashe Siddiqatul Kubra ba.
Na'am.
Wannan yana nuna zuwa da aka yi aka kona gidanta, amma hangar Ibn Taymiyyah daidai ne ko ba daidai ba ne?
Ya yi daidai saboda sun hita da cikin jama'a.
Lala, ya faɗi, ya faɗi Malam Mustapha, ya ce abin da yasa aka je aka kona gidan Sayyida, ana tsammanin sun kwashe dukiya al'umman manzon Allah ne sun ɓoye a gidan, shine khalifa ya tura mutane a je a tabbatar da sun ɓoye dukiyar ko ba su ɓoye dukiyar ba, saboda a ɗauka dukiyar a ba masu haƙƙi haƙƙinsu.
To fa.
Ya faɗi Malam Mustapha, ya faɗi.
To a ina suka samu dukiyar jama'a?
Wallahi wallahi sun zo sun ce a ba su gadon su, ba a ba su ba, kuma an je an ruguza an ƙone musu gida. Wai ka ce wai kuma an je an ƙone gidan ne saboda ana tsammanin wata dukiya suka ɓoye ta al'ummar musulmi, ana so a ba mai haƙƙi haƙƙin shi. Wannan wani irin falsafa ne? An yi magana wai su ce wai kar ku karanta tarihi, ana zagin magabata. Shi wannan yaban su kake yi.
Na'am.
Akwai wani mai hankali da mutum zai zo ya ce ba ni gadon babana, ka ce ba za ka ba shi ba. Bayan ba za ka ba shi ba, ka ya tafi gida, ka tura mutane a bi shi har gida a ƙone mishi gida, wai kana tsammanin ya ɓoye wata dukiya a gidan wani.
Ya tahi ya tahi.
Wannan wani irin shugaba ne?
Wannan a hankali hankali bai ma.
Wannan dan Allah dan Annabi, yaban Khalifa Abubakar ne ko zagin shi ne?
Na'am.
Da a ce Ibn Taymiyyah malami ne, ya zo ya ce wannan abin bai auku ba, ya kawo dalilai, ya yi gabas ya yi yamma, ya tattaro su, ya ce kada an bai taɓa aukuwa ba.
Gayan zagi ne. Na'am. Sai shi hutar da kanshi, ya hutar da al'umma. Na'am.
Amma ina, ya auku, amma wasu dalilai yake kawa da ba wani mai hankali da zai ce wannan yana son Khalifa Abubakar, balantana ya ce yana son Sayyida Fatima ko Imam Ali. Dan Allah dan Annabi, mutum ya zo ya ce ba ni hakkin babana, ka ce ba za ka bashi ba, bayan haka ka bi shi gida ka ƙone mishi gida, wai kana tsammanin akwai wani hakkin da ya ɓoye wanda hakkin wani ne ba nashi ba, kana so ka kwato ka ba masu hakki hakkinsu.
Na'am. Na'am.
Dan Allah dan Annabi, wannan wata irin wallahi malam, ko baka bashi ba, ba kuma ka bi shi har gida ba, sannan mujarradin kana tsammanin ya ɓoye haƙƙi na wani, sai a je a ƙone mai gida.
Ka ba shi nashi daga farko sannan ma. Na'am. Sai ƙunan gida.
Wannan shine hukuncin musulunci?
Tunda yanzu a cikin ƙunan da zaka yi, zaka ƙone abin da ba haƙƙin wani ba ne, haƙƙin shi ne.
Ba wala hakkin shi ne.
Haƙƙin shi ne.
Eh, kuma a ƙarshe da aka gama ƙone musu gida ba a ga hakkin ba, la aƙalla a biya su gidansu da aka ƙone mana.
Kuma sannan ba.
Wai kuma a zo ai magana, wai masu wannan tunanin, wai ana magana wai ka ce wai an zage khalifa, wai kai ga wannan zagi ne ko yaban shi ne? Wannan kare Khalifa Abubakar ne. Ka ce bai ba da hakkinta, bai ba ta ga abin da ta ce gadon babanta ba ne, ya ce ba a gado, kuma tare da haka ya ce wai ya ba da umarni a je a ƙone gidanta.
Na'am.
Saboda menene? Yana tsammanin sun ɓoye wasu dukiyoyi waɗanda ba hakkinsu ba.
To fa.
Kai, wannan yaban Khalifa Abubakar ne ko zagi ne dan Allah? Wallahi Allah, yanzu wani ma ni da na faɗi wannan zai ce Judi ya zagi. Wallahi mallam, ina na kalso ma ni Ibn Taymiyyah ya faɗi ne. Walakum kaifa tahkumun.
Wallahi.
Wannan duka ba zagi ba ne, son sahabbai ne. Yana son Sayyida Fatima. In kai magana wa ya ce mata radiyallahu anhu ma, shi yasa na yi mishi baki rubutu. Wannan bai da kima, bai da daraja malam. Idan cewa radiyallahu anhu yake ba da dama a yi magana, la mushkila. Ku gaya ma kowa ya zo ya ce za mu zo mu yi ta faɗin radiyallahu anhu.
Wato za mu ɗauko za mu ɗauko kowa radiyallahu anhu.
Idan kuma kaddara ƙa'ilu ne da mu'aridin zai ba da dama, la mushkila, sai kowa ya halatta kowa ya kaddara mu'aridin wa in qala in qultu yayi tayya zagi duk wanda yake so, ba laifi ba ne addinin musulunci malam.
Na'am. Na'am, ba shi ya ɓata ba, ƙaddarawa yi.
Ba shi ya zagi ba ne, ƙa'ilu ya mana ƙa'ilun da babu.
Na'am.
Mu tsaya mu yi lissafi, mu tsaya mu yi tunani, dan Allah dan Annabi, wannan zagi ne ko ba zagi ba ne?
Sosan gaske.
Idan zagi ne, me hukuncin Ibn Taymiyyah?
Na'am.
Me hukuncin kuɗin al'umman musulmi da ake bata gurin buga Minhaji Sunna ɗin nan? Me hukuncin salafawan da suke ta ihu da kuwa cewa Minhaji Sunna yana tattare da ilimi? Sun yarda da zagi, sun sani ko ba su sani ba?
Sun yarda, matuƙar sun ƙarfafa suna cewa ilimi ke ciki, kenan sun yarda da duk abin da Ibn Taymiyyah ya yi.
Malam, ba wai sun yarda da shi ba, da shi suke kafa hujja gurin su sa a kashe mutane. Da shi suke kafa hujja.
Na'am.
Wani lokaci ma mai jan bakin za ka fahimci bai san me Ibn Taymiyyah yake faɗi ba.
Na'am, shi Ibn Taymiyyah yana cewa kaza.
Asasan bai gane ina Ibn Taymiyyah ya dosa ba, amma yana kafa hujja da zancen shi.
Na'am. Na'am.
Wannan abubuwan idan ƙarya muka faɗi babu su a Minhaji Sunna, a zo a faɗi a ce ƙarya kake yi jiri babu.
Na'am.
Wannan abin idan ba daidai ba ne abin da muka faɗi, a zo a ce mana ba daidai ba ne. Ƙa'ilu ɗin nan akwai shi, ku gaya mana wani ƙa'ilu ya faɗi haka akan Sayyida Fatima.
Na'am.
Kuma waɗannan laƙuban duka mu koma ma Alƙur'ani da ya ɗabbaka musu, duka laƙuban munafukai ne a Alƙur'ani. Me yake so ya ce?
Sosan gaske. Sosan gaske.
Ku haska muna a ina ya faɗi. Minhaj Sunna Annabawiyya fi naqd kalami Shi'a al-Qadariyya, marubucin littafin Ibn Taymiyyah ne wanda suke wa laƙabi da Sheikhul Islam. Juz'i na 4 shafi na 137 zuwa 139.
Na'am. To, masha Allah.
Na canja lokaci?
Akan makalla ga shi kun cinye lokaci insha.
La mushkila, zama mai zuwa ma ɗaura malam.
To insha Allah muna godiya sosai. Masu kallon mu masu daraja, da fatan wannan shiri ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda dai kuka gani, a lokacin tahiya hutu yayi, za mu je hutu mu dawo, wanda lokaci ne da za mu buɗe waya ku ba da taku gudunmuwa, sai a ci gaba da kasancewa da mu.
السلام عليك يا أمير المؤمنين. طار بالشوق إليك يا علي يا علي، خذ فؤادي بيديك يا علي يا علي، تقف الروح عليك يا علي يا علي، وتناجي شاهدك يا علي يا علي، هاك شوق العاشقين يا أمير المؤمنين، هاك شوق العاشقين يا أمير المؤمنين. يا أشرف الخلق بعد محمد، مولاي حن الهوى ما تردد، ثغري بذكر الوصي تعبد، أهواك أهواك والله يشهد، نازل على الدنيا وبقلبي حيدر، صك الولاية شرف عالم الدار، أكبر حبك علي وياي يكبر، يفرش دروب المحب مسك وعنبر. أيها الحق المضاء
يا علي يا علي،
بين ود وسوى،
يا علي يا علي،
تشتكي الأرض الضياع
يا علي يا علي،
من نزاع أو صراع،
يا علي يا علي،
هاك شوق العاشقين يا أمير المؤمنين، هاك شوق العاشقين يا أمير المؤمنين. من يلهم العصر فكرا مغاير، يجلو به العدل شك النواظر، إلاك يا يقظة في البصائر، في حزن ثكلى وفي صبر ثائر، لو دمعة سالت لعين اليتيمة، قلبي الحميم اللي يفارق حميمة، ونوحي الطفولة وحنين الأمومة، كل ما أنقصت كوثرك يا نديمة. قولك الرأي السديد
يا علي يا علي،
حكمك الحكم الرشيد
يا علي يا علي،
وفق قرآن مجيد
يا